Kwanuka guda uku ko kuma dare guda 10. Malamai sun yi nuni akan cewa kwanukan nan guda 10 su ne kwanukan Zulhajji. Don haka a cikin waɗannan kwanuka ana son mafi girman ibadar da za a yi ciki shine aikin haji, tsayuwar Arfa, ga wanda Allah ya ba dama. Ga wanda Allah bai ba dama ba kuma sai ya raya wayannan ranakun da yawaita azumma ciki, da karatun Alƙur'ani, da yawaita sadakoki a ciki, da sada zumunta, da ayyuka wayanda suke na alkhairi, zikirora na Ubangiji, salatin Annabi, istighfari, tasbihi, da duk abubuwa wayanda suke masu kyau a cikin wayannan kwanukan. Sannan rana ta 10 ita ce ranar sallah, ya zama ka je musalla idi, an yi sallar idi tare da kai, sannan bayan wannan ka dawo gida sai ka yi yanka na layyanka. Wannan su ne abubuwa waɗanda ake buƙata ga musulmi ya zama ya shirye su kuma ya aikata su. Don haka muna roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. Ya ku ƴan uwa musulmi, ku sani mafi alkhairi ko mafi girman daraja abin da musulmi zai yi layya da shi shine raƙumi. Wasu malamai sun ka ce rago. Za ka ga idan kana da halin ka sai raƙumi, kada ka ce rago za ka saye. Idan ka sai raƙumin nan, shi zai baka damar ka ci daga ciki, sannan ka ba iyalanka, ka ba maƙwabtanka, ka ba 'yan uwanka, ka ba duk wani makusanci da kake son ka yi alkhairin nan zuwa gare shi. Amma idan ka yanka rago, rago guda ko kai ɗaya kana canye shi cikin sati cikin gida da kai da iyalanka, wani ragon ma ɗaya rana ana canye shi. Don haka idan kana da hali ka yanka raƙumi. Wasu malaman suka ce a'a, rago dai, saboda an yi son daɗin nama. Amma ga abin da ya shahi a waɗanda suke can masu aikin haji, ga abin da ya shahi hadaya, to su an yi son nama mai yawa. Shi yasa za ka ga ana yanke raƙuma ko kuma ana soke su tare da shanu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa soke raƙumi nawa ne? 63. Shi kaɗai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raƙumi 63. A kwanta a soke wanga, a soke wanga, a soke wanga, a soke wanga, sai da ya soke 63. Kaga idan aka diba don me yayi wannan? Dan ya wadata al'umma. Amma kana mai arziki ka yanke ɗan rago ka shige cikin gida da kai da ɗaya kuna ta hararar juna, menene girman arzikinka? Abin da arziki a ga ko da ran nan ɗaya ne garkar gidanka, bayan Allah miskinai mabukata sun taru, ana yanka ana ba wannan, je ka je gida a gyara ma. Ba kuma yan tsokoki ga hannu ba mutum ya lashe je yana waiwaye. Ka yan mashi abin da zai wadatar da shi. Daga bana sai baɗi. Za ka wanda Allah ya hore ma ya yi ƙoƙari ya aikata. Sannan kamar dai zuwa ƙarshe, wanda muna musu fata da addu'a Allah ya riƙa musu a cikin gwamnatinsu, Allah ya sa su ƙare lafiya, dukkanin alkhairi Allah ka tabbatar musu, dukkanin sharri Allah ka tunkuɗe musu, da su da shugabanninmu da kuma mu da ake majagoranci a cikin wannan jiha tamu, Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Abinda muke tsoro na sharri, musamman rashin zaman lafiya da muke fama da shi, da karewar tattalin arziki da matsaloli daban-daban waɗanda muke cikinsu a wannan lokaci, muna roƙo, muna tawassuli da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji Allah ka yaye mana abin da suka shirya na gabatarwa ga alkhairi cikin wannan jiha, Allah ka riƙa masu. Abinda duk za su aikata ya zama mara amfani gare su da al'umma, Ubangiji Allah ka tare, ya Allah ka hana su aikata shi. Abinda kuma duk za su wanda zai zama alkhairi, Allah ka tabbatar musu, ka tabbatar mana baki ɗaya. Allah ka yi mana muwafaqa da yaddarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Allah.